Wa ya sallama daga can?
Wannan dai shine yadda aka gudanar da sallar jana'izar marigayi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a garin Bauchi. Sai dai a ɓangaren wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna, har ila yau dai suna ci gaba da mai da martani game da wasu daga cikin manya-manyan jigajigan malaman Ahlus Sunna da aka sun rubuta ta'aziyya wa iyalan marigayi Shehu Ɗahiru Usman Bauchin, kamar yadda za ku saurari saƙon Sheikh Anas Taufik Ghana.
Bayan mutuwansa, bayan Allah, yanzu aka an gina ramin kabari, bayan an kare, kun ce na gaya muku, kun ce na muku bayani, ku je kan ranar Litini kun ga an fara bautan shi kan kabarin nan. An fara zuwa na ce ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu. To ire-iren wayannan, ire-iren irin wayan ga mutane wanda yake sun kira mutane zuwa ga shirka, suka kira mutane zuwa ga bid'a, suka kira mutane zuwa ga sabon Allah, she suka mutu. She Allah ya yi hukuncinsa, she ya mutu. Da ya mutu nan, me ya kamata yi? Maluma Ahlus Sunna, she ku taru tun daga Najeriya, Ghana, manyan maluman da mutane suka yarda da ku, she ku ce ma jama'a irin mutum aka ya mutu, in an koma cikin tarihi wurin malumman salaf ga abin da ya faru, domin ku malumman ga Allah bai aiko mu da ku ba, Allah bai aiko mu da ku ba. Tambaya ne malam, to wannan fa mun ga ga halin da yake ciki, ga halin da yake ciki. Ko mutum ya mutu ba magana ne? In mutum na da wani laifin ya mutu ba magana? Ana magana mana, ana magana. An taba kawo wani gawa zai wuce. Manzo Allah ce, kun ga wanga gawan ga? Manzo Allah ce, in ma ya huta ko an huta. Akwai wani gawa kuma da aka wuce da shi, sabai suka nuna alheri, wanga sallan dare, wanga azumi, wannan qiyamul layl, wanga biyayyan Allah, kaza kaza. Manzo Allah ce wajabat. Manzo Allah ce abin da ku faɗi ya tabbata, dan aljanna. Sannan aka kawo ko wani kuma zai wuce, suka ce wannan ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Manzo Allah ce ya tabbata. Shi ai bayani lokacin zamanin Annabi Muhammad da salaful abrar, wanda manzo Allah ya ce khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah ya ce ni zamani na alheri na yafi na kowa, alherin wanda na yi rayuwa da su yafi na kowa, sun fi kowa mutunci, sun fi kowa daraja. Sannan da 100 years ne zai biyo baya, sannan kuma da wanda zai biyo baya. She mu je wayannan da suka yi rayuwa da manzo Allah nan, irin wanga halin ga me faru? Sai ai bayani, a gaya mu daga abin da ya faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga Abdullahi Ubay bin Salul, kalmomi yayi, kalmomin da malam kowane guda babban kalma ne. In ka auna da wayannan mutane, irin kalmomin da wayannan mutane ke yi ya saba, ya wuce na Abdullahi Ubay bin Salul. A ce Salatul Fati ladan shi guda na daidai da Qur'ani sau 6,000, don Allah akwai kafircin da ya kai wannan? Ai ko Abdullahi Ubay Salul in ya taso ya ji wannan, ya ce wannan sun fi ƙarfi na, ya ce wannan sun fi ƙarfi na. Me ya faru cikin zamanin Annabi Muhammad? Me ya faru? Sha zuwa muna bayani, a ce salaf da abu kaza da ya faru ga abu kaza. Akwai wani bawan Allah da ake masuna Wahabul Qurashi. Maluma suka ce dallun mudil, dallun mudil. Shi kanshi batacce ne kuma ya batar da al'umma. Shi ya mutu. Yana mutuwa sai aka zo aka ba wani babban malami hadisi, Abdurrahman ibn Mahdi, babban malami ne, ina ji yana da cikin maluma Imam Bukhari, babban malami ne. Sai aka zo wurin babban wanga malamin, sai aka ce malam, ga wani fa dan bid'a, wani dan bid'a, kamar yadda muka tashi muna ji wani dan bid'a ya mutu, dan bid'a ya mutu, rasul jarima ya mutu. Shi aka zo na bayani, malam, ga wani fa ya mutu kuma kowa ya san aikin shi. Rasul jarima kowa ya san aikin shi, kowa ba wanda bai san aikin shi, kowa ya san aikin shi. Yana yaki da sunna ne, rayuwar shi gaba da yaki da sunna yayi, har ya mutu da yaki da sunna, ya kuma tarbiyyatar da millions kan yaki da sunna. Wato dallun Mudil. Yanzu za mu ji malamin magabatanmu Abdurrahman ibn Mahdi, sai ya ce alhamdulillahi alladhi ara almuslimina min. Ya ce na gode ma Allah da ya hutar da musulmai da mutuwan wanga bawan Allah. Na'am, Ibn Hajar ya kawo cikin Lisanul Mizan. Ibn Hajar. Wannan shine aikin salaf. In mutum na batar da mutane, ya kau mutane, ya kawar da mutane game da barin biyayyan Allah, ya yi abubuwan da bai dace ba bayan Allah, in ya mutu ana gode ma Allah ne, a yi far'a a ce alhamdulillah. Kaga Abdurrahman kenan ya ce alhamdulillahi alladhi ara almuslimina min, ya ce na gode ma Allah, godiya ya tabbata ga Allah, alladhi wanda yake ara almuslimina, Allah ya hutar da musulmai lafiya, minhu, ai bi ma'ana min sharri bid'atihi. Yana kalamai, ya dora mutane kan bautan shehannai, ya dora mutane kan kowa ma Allah ne. Kai bayan Allah, har na gama video ana mai sujada, ya tako ya shigo ana mai sujada, yana zaune yana kallo, ana mai sujada, ana mai sujada, haka ake kallo ana mai sujada. Mu ba mu ce komai ba ma, mu ba mu ce wani ba. Ku malumman nan da kuke fama kuna cewa Allah ya fe mai, Allah ya kaza nan, ba komi. Ku zo ku gaya muna irin wayan gabawan Allah ga ai ire-iren shi. Zamanin manzon Allah, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin salaful abrar, in ire-iren wayannan suka mutu, me ya tabbata, me sunna ya ce, me ya tabbata cikin karatu, menene aqidatu ahli sunna kai? Yasa muna karatun shar'u sunna, mun zo bayan Allah mu kawo muku da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi, da wani ya mutu ga yanda aka yi. Saboda wanga addinin ga ba bar ma hankulan mazaje ba, Allah da manzo Allah ke shar'antawa. Yanzu da dace wani babban barawo kamar Najeriya Bello Turji, da yau yanga labari da zo Bello Turji ya mutu, da Allah ba za ji daɗi ba. Na san za ta kabbara ne, za ta ana alhamdulillah, ana alhamdulillah, sai da mugun mutum ne. Lafiya yana sata kudadenku. Abin da sa za ku yi murna, yana sata kudadenku. Abin da sa za ku yi murna, yana yi ma mata shade. Abin da sa za ku yi murna, yana kidnapping. Abin da sa za ku yi murna, yana barna. To bayan Allah, in dai wanda ke sata kudade ya taba hakkokinmu zai mutu mu ji daɗi, ina ga wanda ya shiga cikin hakkin Allah? Wanda ya taba Allah, girman laifin shi ya fi wanda ya taba mu. Girman laifin shi ya fi wanda ya taba mu. Shi yasa wanga babban malami ya ce alhamdulillah alladhi ara almuslimina minhu. Mutum na duniya yana cewa manzon Allah sallah nawa yayi, mu tun muna cikin ciki muke ake sallah da mu. Kai, shekara 70 kenan muna sallah ko ba mu fasa ba. Manzon Allah mutane nawa suka karɓi kalmar shahada hannunsa? Mu wanda suka karɓi kalmar shahada hannunmu sun fi miliyan 10. She ce nan gaba mu sere ba. Sai ce nan gaba mu sere ba. Saboda Allah, wanga kalmar Fir'auna, Fir'auna, in dai ba za ka kai shi darajar wurin Fir'auna ba, ina kuma? Ina za ka kai shi? Ina za ka kai shi? Ga kalmomi na fita bakunansu muna ji yau da kullum. Kuma ya mutu ma ana Nana kuma ana yada bid'an, ana yada bid'an, ana yada bid'an. Shi yasa in baka yawa shi ka kan bakin ka kai shiru. Amma maluma, ku karantar da mutane sunna. Bayan kun karantar da su sunna, an shekara wurin 40, an shekara 50, kuna gaya da mutane ga shirka kaza, ga bid'a kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, wanda ya mutu kan abu kaza kaza ne, wanda ya mutu kan abu kaza kaza ne. Sha a wayi gari fa, a wayi gari ba bayani, sha ku bullo muna ta bayan gida, a bullo muna ta bayan gida. To abin da nake son ku gane, ya ku al'umman musulmi, abin da nake son ku gane, ba wani malamin da Allah ya aiko muna. Duk malamin da zai wata magana cikin al'amarin addini, ba aiki za ka yi ba, je ka auna maganan shi da abin da ya gabata cikin Kur'ani da hadisi. In ya yi daidai mu yi aiki, in bai aiki ba a jefa masa abinsa. Saboda manzo Allah ya muna bayani, ya ce zamani ya fitanan ka qita'il laylil muzlim yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ce fitina ya zo, sananin duhun fitina, sananin yanda ya dilim, Wallahi in ji manzo Allah ya ce ka qita'il laylil muzlim, kaman yankin dare wanda yake kuma irin duhu duhun da ba taba yi ba. Mutum yabi'u dinahu, mutum zai sai da addinin shi da romon duniya saboda matsayi, saboda wani kujera, saboda wani bigiren da yake son ya kai. Shi a gama ku dukan ku baki da ayi da ku kaman bol a sayar. Manzo Allah na ba mu labari, ya ce za wayi gari mutum na musulmi, kan dare ya zama kafiri. Manzo Allah ya ce dare musulmi, kan da yamma ya zama me? Ya zama kafiri. Lafiya? Manzo Allah ya ce yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. Yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. Bayani da muke yin ga, ba muna bayani kan laifuffuka ba ne, irin zina ko shan giya. Kai bayin Allah, hatta Bello Turji yanzu da zai faɗi, ba laifi ba na mai addu'a, to Allah ya yafe mai. Amma dan bid'a, wanda yake bid'a sana kafirtar da shi, ba mai addu'a, ba mai addu'a, ba mai addu'a, ba mai addu'a. In kuma kana shakka ko kuma a'a kana tunanin wanga ya lamarin bid'ansa yake, kai anya kuwa haka ne yana cikin shirka, ko a'a anya ba shi cikin shirka, shi ka ce ya Allah ka ji kan musulmi. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya. Kagan yana ciki ya shiga, ba shi ciki kuma shikenan, ofa da ba ya kare, ba wata magana. Addinin ga ba ra'ayinmu ba ne fa. Addinin ga qala Allah, qala Rasulullah. Yanzu haka ma sauran wata 2 kenan ai watan, a shiga watan azumi. Kun ta bayani, ku ta bayani, ku ta bayani. In za a je aikin haji a kai ku, ku ta bayani, ku ta bayani, ku ta bayani. Sa'annan wani shirka ya zo, ku ta bayani, ku ta bayani. To muna roƙon ku yanzu fata wanda muke so mu ji, ba ni ba, ni ba, ba wani ba. Yanzu ku gaya muna, in malamin bid'a ya mutu, me sunna ya faɗi? Ka ku jira shi lokacin mutuwan ya kai. Ku gaya muna daga yau mu sani, domin ba aiko muna ku ba. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wanga shine saƙon mu kawai. Domin abin yana da ban tsoro, kaga kana daraja mutane malam, shi su bullo maka ta inda baka zata ba. To muna roƙon Ubangiji Allah ya kiyaye mu da fitina. Allah ya kiyaye mu da fitina. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da fitina. To amma abin da ke da ban mamaki, famalakum fil munafiqina fi'atayn. Ya za a wayi gari a ce wai saboda yan bid'a mun rabu biyu? Saboda wani dan bid'a, saboda wani munafikin addini, sha mu ta gaddama. Abin da ya kamata yi ne kurun, in baka iyawa ka ja jiki ka ga bakin kanga. In ka kama bakin kanga ka kuɓuta, magana ya kare. Ba lalle ne mu yi magana ba. In suka rasu ba lalle ne ka ce ko biyu, ka ja bakin ka kai shiru, ba wani magana. Wani rubutu rubutun Facebook ba, manzo Allah zamanin shi akwai Facebook, balle ayi rubutun taziya? Akwai ana wani, yaushe aka fara rubuta taziya? Ibi ja baki kai shiru. Musamman wanda ake maganan shi na fa, wanda ake maganan shi na fa, yanzu haka ya gina mutane kan shirka da bid'a, ya tura mutane sako-sako, gari-gari, ana nan yanzu ina muku bayanin gafa, ya mutu ana kuma aika bid'an shi, ana aika bid'an shi. Yanzu me za ku gaya da mutane kan wannan? Ya dora mutane kan soyayyen Shehu Tijjani, ya dora mutane kan soyayyen Shehu Ibrahim Inyass. To shi ba bayani kai. A dole a muna bayani, dole a zo muna bayani. Domin kuna ce muna masu zafin kai. To mai sanyin kai, zo kai bayani. Shikenan. Zo kai bayani da sanyin kan. Bude littafin, kun ce muna kuwa, kai zo ka sha ruwan ice water, ka sha Fanta, yi bayani. Kowa ya ji abin da kenan. In akwai saɓani, karanta muna duka. Domin na ga wani malami da zai yi, she kawo magana Ibn Taymiyyah. She ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza, she yayi. To ai ba Ibn Taymiyyah ba ko? Akwai kuma su Abdullahi ibn Mubarak, akwai su Abdurrahman ibn Mahdi, akwai su wani da wani da wani. Ya ka bar nasu ka je ka rabe ma Ibn Taymiyyah? Yanda kuka yi karatu jami'a, haka muka yi karatu jami'a. Yanda kuka zauna jami'a kuka yi karatu, haka muka zauna teburi. Yanda aka bubude mu, haka aka bubude muna. Shi yasa in da ka yi bayanin nan, In ka kawo Ibn Taymiyyah ya ce kaza, shi kuma ka kawo malumman salaf irin su Abdurrahman ibn Mahdi. An mutum ya mutu irin mutuwan gaka, aka bashi labari, Abdurrahman, salamu alaikum malam. To alaikum salam, wani fa ya mutu. Dama kun san yan bid'a manyan nan sun mutu kowa ya sani. Ya za mu yi? Shi malam ya daga hannu ya ce, ya Allah, na gode maka da wanga dan bid'a mai batarwa ka hutar da musulmi da mutuwan shi. Wanga da nake muku bayanin ga Abdurrahman ga su suka rawaito mun hadisai. Ina jin suna cikin maluma da suka karanta da Imam Bukhari. Manyan manyan maluma suna fahimtar hadisai, suna fahimtar ayoyin Alkur'ani, suna fahimtar fikihu. Shi yasa masu zafin kai mun aje takobin mu, masu sanyin kai ku zo ku yi bayani. Ba wani fada ciki, ba mu zage ku ba, ba mu ce muku komi ba. Kun riga kun yi ko? To abin da kuka yi na hatu burhanakum. Da mutane na kwaikwayon ku, mutane na kwaikwayon ku. Ba batun zama aure ba ne, ba batun gasulu unsa yayi ba ne, batun menene? Batun bid'a ne, shirka, kafirci. Wanda Ubangiji Allah na gada Annabi Muhammad, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kisa mun gani kuwa an yi manya manyan shirka, an yi muna kallo, sun yi kalaman kafirci, suka hurta kalaman shirka, sannan aka yi kuma shirka gabansu, aka yi bidi'o'i gabansu, da manya da kanana suna kallo. Shi rasul jarima wallahi an mai sujada, yadda kaga ana yi ma Allah sujada haka aka mai sujada. Ya tako malam kamar ya fito sahara, ya tafa ya zauna, ana sujada yana kallo, ana sujada yana kallo. La ilaha illallah. Irin wanga mutum ya mutu, in ka yaba shi, in ka yaba shi, in dai irin wanga mutum, in dai irin wanga mutum kuna ganin yaba shi har a cewa mutuwan shi wallahi musulunci ya rasa kaza, to dole in Bello Turji ya mutu kuma ya addu'a. Dole ba mu son mu ga Bello Turji ya mutu, mu ga kun zo kuna ta cewa barawo ya mutu. In Bello Turji ya mutu, a mai na uku, a mai na bakwai. Sannan maluman sunna muna so in ya mutu, ku Bello Turji ya mutu, ku zana ku mai ta'aziyya, Allah ya fe mai, musulunci ya rasa babban mutum. Don Bello Turji babban mutum ne, babba ne, babba ne. In Bello Turji na taba hakkin mutane, to wannan hakkin Allah ya taba. In Bello Turji na taba hakkin mutane, saboda shi ya kamata a yi murna, to wannan hakkin wa ya taba? To da wanda ya taba ya shiga cikin na Allah, ya aka yi takara da Allah, da wanda ya tattaba wani dole dolen ku, wanne ya kamata ji zafin shi? Wanne ya kamata in ya mutu a yi dariya? Shi yasa in Bello Turji ya mutu kuma Allah ya kashe shi da sauri, muna son mu zo kan peji pejin kunnan, ku zo ku zana Bello Turji, Bello Turji, muna ta'aziyya, muna kaza, muna addu'a Allah ya yafe mai, domin mutuwan Bello Turji musulunci ya rasa babban mutum, ya hana mu kwana fine fine, ya muna kaza, to yau ya mutu. She kuma me kuma wallahi manhajin sunna irin su Bello Turji ana roka mai gafara. Wanda ba roka mai gafara ne shine Ubangiji Allah ke gaya mana, ma kana lil nabiyyi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Allahu Akbar.
Kuma Bello Turji ya mutu, mu mun roki mai gafara, she mu ga me za ku faɗi. Amma abin da yasa ba bayyana roƙon gafara irin su Bello Turji, ba bayyana roƙon musu gafara, saboda mugun mutum ne. Hatta ma wurin sallah ya tabbata cikin sunnan manzo Allah, irin su Bello Turji ga mutumin kirki bai saya kai ya mai sallah, manya ba su ya, ana ɗaukar shi a ba yara ne saboda ya zama izina da waɗanda za su zo baya. Balantana wanda ya yi maganganu, mun fara buga muku maganganunsa na kafirci. Mun zo mu manna shi kan pejin Daru Hadis, kun ga abubuwan da ya faɗi cikin rayuwarsa da irin yadda ya ci mutuncin su Malam Abubakar Gumi, malam wane ne ya ci mutunci, ya yi maganganu. Ana batun bid'a ga muka ce bid'a bai da kyau, shi ya ce to manzo Allah ya ci sakwara. Duka ya faɗi, duka ya faɗi. Manzo Allah ya yi kaza, manzo Allah ya yi kaza.
Duka ya lafiya. Wato yana so ya gaya da mutane ku fita harkansu, ku yi biɗa. Har ma wannan misalan shin nan, kun ga misalin bera, bera da ya zo yana misalin Salatul Fati nan. Bera da ya zo ya ce wai Salatul Fati ai ba wai ya fi Qur'ani ba ne, an ce falala ne. Wurin Rasul Jarima ya karɓo. Duk abin da bera ke yi karantaswar Rasul Jarima ne. Sannan in Allah ya yarda, Ubangiji Allah ya kai shi lahira. Tunda Allah ya kai shi lahira, ya ce Dr. Idris dan zina ne, kuma Dr. Idris ya ce bai yafe ba. Shi yasa mun san yanzu tunda Allah ya ce la zulmal yau, ya ce Dr. Idris dan zina ne, har kowa yaran duka na ce ma Dr. Idris me dan zina. Kuma Allah ya ce la zulmal yau, kuma Dr. Idris ya ce ya Allah, ina son ranar tashin alkiyama a ƙwace min haƙƙi. To Allah, lokaci ya kai, ya zo, ya zo, ya zo. Ko ba mu san na kowa ba, mun san nawa Dr. Idris ya fi mawa. To ya to shi yasa Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna ƙarya ya ba mu ikon nisanta game da barin ƙarya. Mu ba mu ce komi ba, yanzu muna son ba a yi babban daura, tun da yanzu suna mutuwa, ana mutuwa, ko mun san gobe ko wani ya mutu, jibi ko wani ya mutu. To ba mu son mu samu sabanin ga manya-manya maluma masu manyan larabci, ku zo ku kafa tebur, ku jawo maganganun malumman salaf. In mutum na kiran mutane zuwa ga biɗa, in ya mutu ya za yi? Domin akwai wasu koya su kai bayanin ba ji, mu muna da zafin kai, ba jin namu. To mun aje na ku, ku zo ku yi bayani. In za ka yi, ka bar kanka, sa kanka cikin ice water, ka fitar, sai ka yi. Ya so ka yi cikin sanyi, ka yi kuma da uslubi, ya so kowa me ya ji magana ta kare.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.